Sauran da sauraro da wanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Musan TV da ke Gusau, jihar Zamfara, inda muke ci gaba da kawo muku shirarwa na musamman. Wannan shiri da muka kirkiro a kan gayyato masana, shugabannin ɗalibai da sauransu. A wannan ɗakin namu muna amsa bakuncin Comrade Mubarak Musa Manaja, kuma shugaban ɗalibai na jihar Zamfara, wanda ba shi ne karo na farko ba inda muka sha tattauna tare da shi akan abin da ya shafi ɗalibai. Suna na Yusuf Hashim Sani, ni ne zan jagoranci akalar wannan shiri. Comrade, muna da barka da zuwa a cikin wannan ɗakin namu mai albarka.
Barka da Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum barka da kuka.
Kwana biyu za mu ce mun ji ka shiru, kasancewar mun san akwai ayyuka da aka maka, especially abin da ya shafi haka ɗalibai na ba a can, ba a can, ba a can. Amma Hausawa na cewa waƙa da baki bai kai. Da farko muna son mu san suna.
Alhamdulillah rabbil alamin. Kamar yadda masu kallon mu da masu sauraron mu suke gani, a sunana Mubarak Musa Manaja, a shugaban ƙungiyar ɗalibai na asalin jihar Zamfara, wanda aka fi sani da National Union of Zamfara State Students, ma'ana NUZAMS.
To, comrade,
Wani coordinator na Nigerian Association of Southern Students, NAS, kuma at the same time NASA president.
Comrade, kasancewar kai ne shugaban ɗalibai na jihar Zamfara, kuma akwai al'amura da suka faru a baya inda gwamnatin jihar Zamfara ta ƙara kuɗaɗen makaranta. A lokacin da gwamnatin tarayya ta ƙara kuɗaɗen makaranta, wasu ɗalibai sun shiga halin ƙaƙa, wasu ma sun yi fara, ma'ana sun aje karatu, wasu kuma ma ƙarshe sun kasa biya. A ɓangaren ka, matsayin shugaban ɗalibai, akwai hoɓɓasa ko kai na share ma waɗannan ɗalibai hawaye na biya musu kuɗin makaranta ko kuma cika musu ko wani abu da sauransu, kasancewar wannan shi ne yana ɗaya daga cikin nauyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya azama?
Alhamdulillah. Ka san mutum dan adam dan tara ne, bai cika goma ba. Amma gwargwadon abin da Allah ya ba mu dama na lokaci da kuma jagoranci, muna ƙoƙari domin mu ga wayannan ɗalibai da ba su iya biyan kuɗin makaranta, ma'ana registration fees, wayanda ba su da ƙarfin da za su iya tsaya su riƙe kansu makaranta, har wanda suke da matsalar wurin zama, muna iyakar ƙoƙarin mu domin mu ga mun taimaka musu. Misalin da zan yi wanda zai ba da kan mutane dangane da wannan abun shine, idan ka lura, daidai lokacin da challenges suka taso na kuɗaɗen makarantar ɗalibai, ka fara da Federal University Gusau, ana cikin jihar Mukaji da nisa, da aka ta cece kuce, cikin iyawar Allah muna ƙorafe-ƙorafe, aka samu wani jajirtaccen haziƙin ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin gwamnan Bungudu, Honorable Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, ya ce ɗaliban da na FUG bari a fara daga yankin shi. Ya ce kuɗin registration ɗin nan su zo, aka zo duk precious ba wanda bai amfana da tallafin naira 50,000 50,000 ba. Su ma wayanda suke returning student suka amfana da tallafin naira 40,000 40,000. Abu na farko ke, idan ka duba ɗalibai na biyu ke su da suka fito daga wanda yanki, su ma an biki wannan tallafin karatu an ba su. Wanda ina jin a kawai Federal University Gusau sai da aka kashe a tun zai zama da ka zo abin nan ne Federal College of Education a technical wannan Gusau ta 'yan mata, za ku suka an ba da irin wannan gudunmawa, wanda a nan kawai ya raba da sama da naira miliyan 5,290,000. Idan ka duba ɗaliban Ahmadu Bello University, za a ga su 155, su ma ya rabar da kusan naira miliyan 6. Idan ka duba a gani ɗaliban da suke Sultan Abdulrahman College of Health Science Gwadabawa, su ma an kira waɗannan ɗalibai sun amfana da tallafi na naira miliyan 1, su 26. Idan ka duba ɗalibai 68 na jiha da suke karatu Federal Polytechnic Ƙauran Namoda, sun amfana da naira miliyan 2,200 da naira 90. Haka aka ta zaƙulo makarantu Zakas, Abdu Gusau, BUK, Sokoto State University, daban-daban. Makaranta sama da 17 aka biya musu waɗannan ɗaliban, har da wanda suke su yi graduation za su je School of Law, ɗaliban da suka gama karatun an biya musu. Ga wani irin wannan majalisa ya amma a zo a gani, amma a zo a yaba na ganin miliyoyin kuɗi da ya raba ma ɗalibai domin menene su ji tallafin karatunsu.
Haka kuma mai girma gwamnan jiha shi ma mun kai mashi irin wannan korafin in zan iya tunawa lokacin da ya je convocation a ABU Zaria kan ɗalibai, wanda shi ma muna sauraron nashi abin da zai bai mana da rahoto daga gare shi, wanda na san insha Allah muna ta kira za a yi. Idan ka duba just wancan sati da ya wuce, dan majalisar wasu da tsafi Honorable Kabiru Amadu Mai Palace, shi ma ɗaliban mu na ABU ya ba ɗalibin school 100 scholarship, wanda kowa ya ba da ₦20,000 20. So idan ka duba za ka ga haka ake ta yi, haka ake ta yi, daga mai makaranta ɗaya, biyu, uku, biyar, sai mai makaranta 13, wanda kaga abin a zo a yaba musu, wanda abin wanda ya kamata ma a ce gwamnatin jiha ga baki ɗaya ta yi wannan scholarship, local scholarship, don za a je ta hausu ma local scholarship a yi foreign scholarship amfani a jami'o'in gida da ake da su, a tsaya ɗaliban su ya karatu. Don foreign scholarship ya samu, shi ma a bar a kai, wanda su ma ɗaliban da suke karatu namu a Cyprus da kuma Sudan da sauran waɗanda matsaloli suka dawo da Sudan da suke can, muna ci gaba da tattaunawa da su, muna jin halin da suke ciki mara daɗi, ko muna ta kira ga hukumomi su yi, wanda babu inda babu tura saƙonmu tun daga ofishin gwamna, ofishin kwamishinan ilimi, ofishin sakataren gwamnati, scholarship, domin ta duba halin da wannan ɗaliban suke ciki, ta biya musu kuɗin makaranta, ta ba su alama su domin jin daɗi. Wanda ana cikin suna ɗan cikin damuwa daban-daban, amma dai muna ta kiraye-kiraye wanda mun san insha Allah ba da jama'a ba za a samu canji akan wannan abu.
To, kuma kasancewar kai ne shugaban ɗalibai na wannan ƙungiya, wadda ƙungiya ce mai daɗin tarihi a wata za ka ce mun ga wani sabon ƙungiya wadda aka ƙirƙiro, wadda kuma tana da faction, ma'ana irin kamar sun ja daga ga Muzams misali da suka ce Fazams. To ne ne kawo wannan rarrabuwar kai, kasancewar wasu ƙungiyar ɗalibai guda ce a inda aka yi?
To ni wata ƙungiya ni ban ma san su ba, domin a wanda muka sani musamman muka sani ƙungiya ta ɗaliban jihar Zamfara da tsohon tarihi, wanda kuma ake ci gaba da jagorancin ta. Saboda haka idan wasu sun zo da wani sabon abu kirkirarre ko ba san shi ba, abinda muka sani shine Muzaus wanda take taɓa kuma kakan ɗaliban jihar Zamfara, kuma tana yaƙin ta ba dare ba rana, ana kwata tashi a shiga na abujan domin a ga cewa ɗalibai sun samu inganci. Saboda haka ni ban ma san ta ba, ko ni ban ba ta recognition a zamboni ba da zan je ciki, saboda ni ban ma san su a ciki ba ko ba san aikin da suke yi ba. Saboda haka ina ga idan wata chapter ta wata makaranta guda ta tsaya ta ce ita tana da wani abu da take so, ai struggle ne na ɗalibi ko da mutum ya iya kan nashi, inda babu ƙasa na ake gardama kokowa, kuma kowace yana iya haɗe gatari, to a riƙe mashi kota mana. Saboda haka ni ban san su ba, ban san wani abu da suke yi ba, ban san kuma wani abu da suka kawo ba. Ƙungiyar mu zan mu we are non partisan, ba wani jam'iyya. We did not belong to irin wani political party haka, ko APC ko PDP ko ACN ko kuma ta WW ko kuma wata DPP ko wani abu. A ba wani jam'iyya. Mu muna tafiya ne da duk wanda Allah ya ba wa dama, domin menene su ne suke da lokacin da suke iya tallafa da yana kawo wani sauyi. Saboda haka wani ba zai iya karya da wani jami'i na gwamnati da kuma wata kujerar siyasa don yi mana barazana ko kuma ya taɓa martaba ƙungiyar mu ko kuma wani abu. Ko wane ne shi ba za mu zura mashi ido ba sai da ƙarfin mai kare. Kuma duk abin da muke yi a lokacin muke yin abu, saboda menene hukuma ta jami'an tsaron 'yan sanda Nigerian Police Force suna sanar da abubuwan da muke, suna bibiye da shi. Akwai Department of State Security, DSS kenan, akwai Civil Defense, akwai duka waɗanda ka sani, website da kowa muna tare da su, kuma suna jin abubuwa da suke iya ba mu gudunmawa su taimaka mana. Waɗanda duk abin da muke kuma hukumomi na jiha, ministry ta ilimi da scholarship board da sauran masu ruwa da tsaki suna nan suna iya su, kuma muna tare da su. To saboda haka wani tunanin da wani ya zo da wani abu sabo a ce ya yi tasiri, in dai har dan ɗalibai yake yi ba dan kan shi yake yi ba, to ya taho ya baya a cikin wani tafiya da shi. Amma idan mutum yana faɗa dan kan shi ko wani abun da aljihun shi zai samu, ko cin haushin ma da ya ci gaba, ko Allah ya ba wa wani mulki, ko hasada, ko irin wannan abu, to kaga sai dai mutum ya mutu da wannan hasada tashi. Kuma abun nan ba jayayya ake yi ba, ƙungiya ce convention take gudanarwa, ka zo ka shigo takara. In kuma ya ƙoƙari da sponsor da shi mana financially, strategically, ya zo ya takara.
Misali ya ci zaɓe. To amma in mutum bai da shigowa a yi takara a gwamna ya ci zaɓe, ya kuma ya ja daga, to menene abin da za a kalla da wasu kuma ba ka so?
Kana ganin ba yana nasaba da irin ɗan takun saƙar da aka samu ba ne a gwamnatin baya, kamar labarin da muke samu motar da aka ba ita wannan ƙungiya ta Nizams, ƙarshe kuma ta yi ɓatan dabo? Duk yana iya nasaba da irin kila wannan ɗan matsalar da aka samu, ko kuma a sunan ko kuma ƙungiya aka sa mata wani ɗan lakon da kashi haka da sauransu. Shi ta suna ga dacewar a bari su canza suna ko kuma bari su yi wani abu don dai za a ɓata sunan ƙungiya haka da sauransu. Kana ganin ba yana sama da haka?
To yanzu ma da Yusuf ya tambaye ka, duk taɓargazar da ake yi Najeriya an taɓa canza mata suna? Najeriya duk taɓargazar da ake jihar Zamfara da masu wawar rimin doya da masu wawar rimin doya da bingo da menene da masu tafiya, an taɓa canza mata suna a ce wai wani ya laifi? Wanda suka yi laifi akwai hukumomi na EFCC, akwai public complaint, akwai police, akwai DSS, kamar yadda na gaya maka, sai a neme su a musu hukunci ko a abin da suka yi sun yi shi akan doka da oda, akan a hukumance sun kai abu officially ko su yi ranka su. To Najeriya ba ta taɓa zama Najeriya ba. To don haka ta wani abu za a zo a don a ce an yi da a wani ɗaya mutum da ko ya laifi a sake mai suna? Ai wannan ba zai zama hujja ba. Najeriya Najeriya ce, duk satar da ake yi, taɓargazar da ake yi, haka Zamfara Zamfara ce, haka da Zamfara Zamfara ce. To saboda haka kuma mutane suna zuwa suna wucewa, kuma kowa ana hukunta shi daidai da laifin shi. Haka ake yi a samu ci gaba. Amma idan za a samu rahoto wancan ya ce wancan ya ce, yaushe za a samu ci gaba? Saboda haka wannan ba ya zama da sai dai idan kana ganin haushin kanka ko kana da burodi da wani ko kuma kana jin haushin wani ko kuma an taɓa kara ka zaɓe ko ya wani uban gidan ko wani abu. To kuma ba Allah ne ma yake mulki ba, dole da yake wannan shago in yaron ka taɓa takara ya faɗi ko ka kasa sponsor da shi financially ko ka kasa ba shi idea da wasu wisdom da zai amfani da sauran cin zaɓe, kuma sai ya kuma a gefe ya ce ya ci wani abu, ko kuma ka takarar gwamna a jiha jam'iyya ba ta sai da kai primary election ba, ko kuma ka sai ka ce kai ka kirkiri wata taka jiha ta abu ne ba bai yi a hukumance.
To a matsayin ka na shugaba wanda kake jagorantar wannan ƙungiya, shin duk shugaba yana son haɗin kan al'umma? Shin ka taɓa tunkarar wayannan mutanen inda ka ce a zo a zauna a yi, ko kuma su kansu sun taɓa kira ka na zo a zauna a ɗinke wannan ɓaraka, ko babu wannan?
Ai ni na ba da dama in the morning when at the afternoon ko ni ko ba ta ko shi da take ko ya ta ko shi da take ko ni ko shi zan kira yake yi, kowa na ba shi dama, wanda yake ganin ai ba daidai ba ya zo ga abin da aka ba daidai ba a gyara, domin ɗan adam ne, kuma da sweet by nature. To muna yin kuskure, a Allah shi ne baya yin kuskure. To saboda haka dukan wani adam ne muna yin kuskure ko muna samun saɓani a abubuwan, to gyara ya kamata a yi ba ɓata ba. Don ka kan ɗaya abin da ba daidai ba, kowa ne an ba shi dama ya zo ya ga abin da aka yi ba daidai ba domin a gyara. Sannan kuma abin da ya sa dama ake shi zai ba zuwa, domin idan wasu suka zo aka ga irin rawar da suka yi, idan wasu sun zo sun shiga sai a ga irin rawar da za su taka su. To kaga mun kira kowa, wanda ya zo wannan jirgin Annabi Nuhu ne, wanda ya shiga tafi da shi, wanda bai shiga kuma ya rutse tufa da ci shi.
To, comrade, kasancewar akwai abubuwan da muke so mu tambaya, akwai sauyi a tsawon tenuwarka da kake gudanarwa, inda har yanzu kana cikin tenuwarka, wanne ne nasarori ka samu?
To alhamdulillah, gaskiya babu abin da zan yi sai Allah sai da godiya, domin na samu ɗimbin nasarori da dama. Domin menene? Na sha jagorantar a haɗa kuskuren tashar na ɗalibai na makarantu na sakandare da dama, wanda in ka duba online daban-daban har intanet akwai abu ba ƙarya ba ne ba. Idan ka duba akwai wannan ƙoƙarin da muka nan ga ɗalibai sun samu scholarship, wanda na gaya maka ɗan majalisa guda mai wakiltar yankin Maradun ya ba sama da makaranta 17. Haka shi ma ɗan majalisa mai suna zaɓe da yake kwaikwayon shi, shi ma yana yi, wanda na san har shi akwai da ma karatu ya raba, wanda kusan shi ma yanzu ya kai kusan makaranta ta shida, kuma yana cin gaba da yi bai tsaya ba. Haka kuma idan ka duba akwai irin visitation da ake yi na ɗalibai marasa lafiya, a taimake su da magani ko ɗan abin da za su yi amfani da shi asibiti. Sannan kuma akwai solidarity da ake nuna wa kowa wanda alkhairi ya sama ko wanda rashi ya same shi duka.
Daga cikin nasarorin da ake samu akwai ƙoƙarin a bawa ɗalibai wasu JAMB su cika, akwai ƙoƙarin a ba da coaching na SSCE, ana online tutorials, ana ba da JAMB ta hannayenmu, ana samu ana biya wasu complete registration fees, wasu rabi, wasu kuma ana ba su tallafin abin da za su tafiya da shi makaranta su yi karatu. Akwai kuma iftar da za ka isko muna haɗa kamar lokacin Ramadan da ya wuce, makarantu makarantu yana makaranta guda za ka kayan iftar sama da ɗalibi 100 sun ci abinci, 200 cikin wadata, kuma abinci wanda ko ina ga duk ko wajen da tafi ko restaurant ka ci abinci ya fito a restaurant ma ake iftar galibi daban-daban. Sannan kuma za ka samu ana iya idan mutum an ga yana cikin wani rashi, an zaɓo da kwamiti da suke kula da irin wayannan, za a kawo mana su. Idan muka bincike aka tabbatar da gaskiya, kuma a ba su abin da ya tabbata. Kuma wani lokaci haka kawai za a samu wani donation ko wani grant, ga cewa ya kamata a samu ɗalibi ko ɗalibi 100, 200 haka, mu ba su scholarship, mu ba su tallafi, a ɗan masu empowerment, wanda ni ba ɗaya ba biyu ba na sha ba da irin wannan ɗalibi wani 100,000, 200, 500 har zuwa miliyan ka rawa ma ɗalibai, ita ba komai ba ne ba wanda an sha yi. To ga wannan duk ba ƙaramin nasara ba, wanda ni yana da yakinin cewa ma a baya wanda suka gabace ni ba kowa ya samu damar yin hakan ba.
To idan an ce nasara akwai ƙalubale. Wani ƙalubale ka fuskanta?
To a gaskiya na fuskanci ƙalubale da dama tun inda ake jifa ta ga su maganganu cewa ina da wani side da na tsaye gare shi wanda ba haka ba ne ba, ko a siyasance ko kuma wani abu waɗanda za a gani na tare da su sai dai loyalty da cewa kila uwaye na ne. To shi ko duk gidan uban shi yake, ba yadda za a kamar gidan ubanka. To saboda haka ni waɗanda suke tunanin ina faɗa da su ko ina jayayya da su, abun ba haka ne yake ba. Amma dai ni ina da loyalty wanda ke da uwaye na da ma irin uwayen gida na wanda ni ba mu'amala ta siyasa tsakanin ni da su ba. Saboda haka ban tunanin wata union ko wani jam'iyya zai raba tsakanin ni da su. Daga cikin ƙalubalen da nake fuskanta kuma akwai lokacin da ake samun short na solicitation, ko kuma da su wasu sun yi muku alƙawari sun kasa cikawa, ko sanar da ɗalibai sun saka ransu, ko kuma kamar irin wasu ɗalibai waɗanda masu ke tsallake Faransa su rinka tura hoto suna gaya muku ba su da abin da za su ci ko ba su da wurin da za su kwana, ko an kore su, ko kamar makaranta ana bin ta euro kamar 400,000 haka, wanda idan muka je wannan abubuwa sai ya hana mu bacci mu tashi cikin gari. Dole za mu kira ya mu ba su ɗauka wayoyin mu sai mun kira su, kuma haka za mu tattaki mu zo. Ba guda ba, ina jihar Zamfara cikin garin da sau za a ce ga abin da ya samu ɗalibai wuri kaza, za ka sa abubuwan da nake iya tafi. Ba guda ba, ina makaranta a Zaria za a ce ga abin da ya faru wasu ko na wani ibtila'i ko na wani rashi, za ka abin da nake yi in hallara ko a gida ko a nan jiha ko a tsallaken jiha, daga nan har birnin tarayya Abuja, babu inda ba ka tafiya domin ganin cewa mun kare martabar ɗalibai mu sun samu inganci, domin su ne future ɗin wannan jiha, su ne kuma future ɗin ƙasar gaba ɗaya. Saboda haka ba za mu bari a walakantar da su ba, domin idan za a tarwatsa ƙasa ba sai an amfani da wani nukiliya ko atomic bomb ba. Da an tarwatsa ilimin ta, an tarwatsa shi kenan, an tarwatsa ƙasar, an tarwatsa jiha. To ya su ne future ɗin mu, cikin su muke tsarin lauyoyi, likitoci, injiniyoya, journalists, broadcasters, wane ne wanda za su ɗauko matsalolin da shafi al'umma a bayyana ma duniya, a kawo taimako da sauransu. Kuma mun yi partnership da kowane irin hukumomi da kamfanonuka, bayan wani kaɗai ba, bankuna ne, kamfanona ne, yan kasuwa da individual, mun yi partnership da su. Ko duk mai son partnership da mu ma a ƙungiyar ɗalibai da za su buɗe muke ya kirawo mu, ga lambobin wayoyin mu nan, ga email address mu nan da za ka iya samun kuma da messages, za mu baka abin da kake buƙata inda zai kawo ci gaban ɗalibai, saboda ba za mu zama enemies of the progress ba. Amma duk wani ya kawo baya ko ya kuma gefe, wani ya shiga cikin enemies of the progress, ko mu ɗauke shi matsayin maki da ne ko mun shi matsayin maki ne na students ko kuma na state ko na nation ɗin gaba ɗaya. Kaga an yi sai a ƙyale abu. Dama ko kira da ake yi ba kowa ne yake amsawa ba, ba za ka taɓa iya haɗa ra'ayin mutane ba ka ce su tafi kan ra'ayi guda, amma abin da ake buƙatar majority. To in ka samu majority kuma ka samu masu cewa ai ka gama. In mutum ya gane gaskiya ya bi shi kenan. In mutum kuma bai gane ba, lokacin da ya gane ba, in babu sauran opportunity ko sauran cin rashin ta student ta kara wata inda suka gama. So wannan duk shi ne gaskiya ƙalubalen da ake ta fuskanta.
To mun ga wasu hotuna suna yawo a kafafen yaɗa labarai, ma'ana social media, wanda aka danganta shi wannan ɗan majalisa danganta makullin mota zuwa ga wannan ƙungiya wadda kake jagoranta. Mene ne gaskiyar wannan hotuna da muke gani a kafafen yaɗa labarai?
Alhamdulillah, waɗannan hotuna da kuke gani gaskiya ne, kuma abu ya tabbata. Mai girma ɗan majalisar wakilai ta ƙasa a Zannan Bungudu, wakilin ƙananan hukumar Bungudu a zauren majalisar tarayya da ke Abuja, ya ba wannan ƙungiya mota domin ta sauƙaƙa zirga-zirgar da shugabanninta suke yi. A wannan ƙungiyar ba su fafutuka, ba su Bungudu, ba su Gusau, ba su Kaura, ba su Kaduna, ba su Abuja, ba su Kano, domin sauƙaƙa masu zirga-zirga. Yake ganin cewa ya dace shugabanninta ya zama sun mallaki abin hawa domin zirga-zirga, wanda wannan mota kuma an hannunta ta, wanda tsohon kwamishinan ayyuka na musamman Honorable Sadiq Muhammad Mai Turare Bungudu, kuma tsohon kantoman mulki.
A wannan mota shi ɗan majalisar shi ne ba da ita a gare ni domin sauƙaƙa zirga-zirga a cikin wannan ƙungiya da ke jagoranci, wanda tsohon kantoman mulki na Bungudu kuma kwamishinan ayyuka na musamman Honorable Sadiq Muhammad Mai Turare shi ne wanda aka kuma ba da wannan mota, wanda kuma alhamdulillah ya wani sai shi ya ba da wannan mota, wanda alhamdulillah gaskiya.
Muna ƙoƙari matuƙa daga shi ɗan majalisa har su muƙarrabansa domin ganin cewa wannan ƙungiya sun hita maku da martabar ta da ƙimarta da kuma shugabanninta, ganin cewa babu dare babu rana suna ta fafutuka. So mun ji daɗi kuma muna yabo kuma muna roƙon Allah ya kare su, ya kare martabar su. Duk inda suka shiga Allah ya kare su, Allah ya tafiyar da maƙiyansu, ko abin da suke nema Allah ka ba su shi a nan duniya da lahira.
To ya lafiyar wannan mota? Ka san sau da yawa 'yan siyasa da kuma irin wayannan shugabanni za ka ga wata mota an mata fenti kawai an bayar, amma ya wannan a matsayin wannan ganin irin wannan mota?
A wannan mota, mota ce garanti sabuwa. Gari wa gari ta taso tun daga garin Lagos aka sayo ta, kuma ta yi tafiya da ƙafafunta har zuwa garin Gusau. Mota ce sabuwa mai ɗimi.
Wanda komai neat, wanda buƙatar ta kawai ka sa mai ka kai wurin buƙatar ka. So da ƙarshe ke ne saƙon ka ga ɗaliban jihar Zamfara? To, saƙona ga ɗaliban jihar Zamfara shi ne su zama masu biyayya, su zama masu haɗin kai, sannan kuma su mai da hankali wajen yin karatu tun daga na firamare zuwa na sakandare, abin da aka zo su su yi. Masu preparing na WAEC ne ko JAMB ko wani irin abu syllabus da suke da komai, su ƙoƙari su karanta da suke jami'o'i, su yi ƙoƙari su yi karatu.
Domin wannan jihar ta alfahari da su, kasancewar cewa ga shi.
Idan ba su tsaya suka yi abin da ya kamata ba, to kamar su mai da su ko ya kamata su. Yanzu abin su ke ba kuma su domin kuma ya namu su zama masu karatu, masu dagewa domin yin su wannan jihar duk da aka je, kamar yadda muka sani dama na Zamfara.
Ba su karatu ba. Idan aka aza wasa Qur'ani, sai ka ji an ce ɗan Zamfara ne kaɗai. Idan aka je wani quiz competition a boko ko a mathematics ko a English ko a wani abu, sai